Kawai ba wanda ya halicce ku haka kawai? Allah ce hankali mai kyau ya yi lissafi. Am humul khaliqun? Allah ce ko ku kuke halittan junanku, ko ku kuka halicci kanku, ko kuma haka kawai kowa ya fito? Yanzu hankali ya kama wannan? Ka zauna ka yi nazari yadda Allah ya halicce ka, kai kanka ka duba dirinka da abin da ka san ka sani, a ce ba wanda ya shirya ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda Allah ya halicci maza, ya halicci mata, yadda alaƙa take shiga tsakaninsu a samu hayayyafa, kuma a ce halittan maza da mata ba shirya shi aka yi ba. A ce kawai haka kawai, nito ne kawai haka kawai. Kawai a ce haka kawai abin ya faru. Lokacin da za a yi mazan ba wai an san da mata ba ne, matan an yi su ne kawai, mazan ma an yi su ne kawai, sai aka zo aka haɗu. Hankali zai kama? Idan ba ruwan da za a sha kowa zai halaka. To nicin kawai sai samar da ruwan. Ruwan fa kawai ya samu ne, ba wai an yi shi don ku ba ne. A kawai ya samu ne, kawai sai aka yi kicibis, ku kuma in ba shi ba da ku rayu ba. Hankali zai kama? Banda makaho akwai wanda zai wannan tunani? Saboda ka waɗannan 'ya'yan itatuwa ba wai don ku aka yi ba, a nature ne kawai haka kawai suka samu. So da suka samu ku kuma sai aka dace suna ƙara muku lafiya, kuna ci a matsayin abinci. Yanzu wannan lissafin, Malam Muhammad, zai yiwu? Shine Allah ce am kuliku min gairi shay'in, haka kawai abubuwan suka faru? Ai ba zai yiwu ba. To wadda bai yi imani ba, wadda bai gaskata ba, Allah ya ce makaho ne. Allah ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqu, yanzu wadda yake da sani cewa abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya da gaskiya, kaman huwa a'ama, Allah ya ce to yayi daidai da wadda yake makaho? Allah sai ya ce innama adatu hasrin ko innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce iyakar wadda suke wa'aztuwa ma'abota hankula. Ai ka ji ko? Ma'abota hankula. Wadda ke da hankali shine wa'azi yake amfanarsa. Wadda ke da hankali shine za a karanta ayar Allah ya fahimci saƙon da yake cikinta. A wani gucewa ma Allah yake wa ma yazakkaru illa ulul albab.
إلا أولو الألباب.
Wa ma yadhakkaru, Allah ya ce ba mai wa'astuwa a mai wa'azi, wa'azin ya amfane shi, illa ulul albab. Allah ce sai ma abota hankula. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun, littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi, Allah ce don bayi su yi tadabburi na ayoyinsa. Ka zauna ka kalli Alqur'ani, ka ji maganganun Alqur'ani, ka san ko gayyar mala'iku ba su isa su yi wannan magana ba. Liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su lura da saƙonni, ma'anoni na Alƙur'ani. Allah sai ce wali yatadhakkara ulul albab, kuma don masu hankula su wa'astu da shi. Saboda haka maganan Alƙur'ani da sunna magana ne na masu hankali, wadda ke iya fahimta shine wadda ya mallaki hankalinsa. To wani Alƙur'ani ya yarda maganan Allah ne, ya yarda maganan Allah ne. Idan zai zauna ya karanta Alƙur'anin ko ya saurari Alƙur'anin tare da ya san maganan Allah ne, ba zai ɗebe mishi kewa ba sai waƙa. Waƙan wani ɗan fim zai ɗebe mai kewa, amma maganar Allah ba za ta ɗebe mai kewa ba. Kuma da gaske da gaske shi haka yake, haka yake, haka ne.
Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce masu hankali, masu hankali, masu hankali, Allah ce su ne suke wa'astuwa. Wani yadda kake zaunan nan ba zai samu natsuwa ba, ba zai samu natsuwa ba sai ya sha sigari. Amma haka ne ko ba haka ba? To wannan hankali ne? Wani ba zai samu natsuwa ba sai ya sheƙi koken ɗinsa, wani sai ya sha wiwinsa. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To wannan aikin hankali ne? Ba aikin hankali ba ne. Saboda haka ba don mutum ya karya hula ta yi kyau, ya wanke motarsa ta yi kyau, ya sa agogo da zobe mai kyau, shi yake nuna mai hankali ba. Jama'a mun fahimta? To Allah ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa, Allah ce su ne ma'abota hankula. To yanzu abin da Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wanda yake da sani, yake da ilimin abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, ba zai yi ɗaya da makaho ba. Makaho shine wanda bai yarda ba, makaho shine wanda bai yi imani ba, makaho shine wanda bai yi aiki da Alkur'ani da sunna ba. Allah sai ya keɓance ya ce innama yatazakkaru ulul albab, iyaka masu hankali ke wa'astuwa da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To yanzu Allah zai lissafa mana su waye masu hankalin, don kai maka gane kana da hankali ko baka da hankali. To sai Allah ya ce,
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Na ɗaya Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware wannan alkawarin. Kun ji abu na farko? To dukkan mu tsakanin mu da ubangijinmu akwai alkawari da yarjejeniya. Wannan abun yana zuwa, zai zo maka in ba yau ba gobe, idan ba gobe ba jibi, amma zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. To duk abin da aka ce zai zo, kuma da gaske zai zo, kuma ka yarda zai zo, kuma abin nan matsala ne, don Allah ya kamata ka shirya mishi ko bai kamata ba? Yanzu gashi nan muna zuwa, yaran kwalejin nan suna dab da fara jarrabawa. Duk wanda suka zo mana in an zo karatu a samu a addu'a za mu fara jarrabawa. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wani zai fara karatu tun ƙarfe 10 yana zaune a kan kafansa, sai ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, idonsa biyu. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wadda suna da jarrabawa a satin nan, sannan ka je ka same shi a filin ƙwallo da daddare a club yana hira, yana da hankali? Jama'a mun fahimta? To abin da yake tafe, abin da yake tafe, ka san ba makawa wannan abun yana tafe. Wallahi ba abun da Allah ya yawaita rantsuwa cewa wannan abun yana nan kamar haɗuwanka da shi.